Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan ‘yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa waɗanda kuke biyan mu cikin abin da ya shafi shafinmu, to sau da yawa mutane suna ganin kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya yi barazanar ɗaukaka matakan shari'a kan duk wani mutum ko ƙungiya da za su yi ƙoƙarin mallaka ko karɓa ko sayan da uranium na Nijar, wanda kamfanin ke iƙirarin cewa wannan mallakarsa ne. Ina fatan ‘yan uwa kuna biye da mu a cikin wannan labarin. Shi dai wannan kamfani na Orano, ku sani, kamfani ne na ƙasar Faransa. Kuma ya yi barazanar ɗaukar matakan shari'a kan duk wani mutum ko wata ƙungiya da suka yi ƙoƙarin mallakar ko karɓa ko sayan uranium na Nijar, wanda kamfanin ke iƙirarin shi wannan uranium mallakarsa ne. Shi fa kamfanin yana can fa ƙasar Faransa. Muna son ‘yan uwa masu biyan mu ku riƙa saurare da kyau. Shi kamfanin yana can na ƙasar Faransa ne, amma uranium ƙin da yake Nijar, shi ma ya tabbatar cewa uranium da yake Nijar. To sai dai abin tambaya da mutane suke ta yi a cikin abin da ya shafi réseaux sociaux shine, musamman ma 'yan Nijar suna tambaya tambayoyi da dama, wanda insha Allahu cikin wannan bidiyo za mu karɓa ma mutane wannan tambayoyi. Suna cewa wai shi kamfanin na Orano, shin wai shi yana da wani uranium a zahiri ne a Nijar? Wannan sau da yawa mutane suna wannan tambaya. To idan mutane dai ba su mancewa ba, gwamnatin Nijar ta sanar da ƙwace ma'adanan Somaïr wanda a bayan kamfanin Orano ne yake, da ranjejeniya a ƙasa, tare da ɗaukaka cikakken nauyin haƙo da sarrafa uranium domin kare 'yancin kai da ikonsa a ƙasar. Ina fatan 'yan uwa kun gane. A cewar wani rahoto na AFP da ta fitar, wanda shafin ya wallafa, shugaban kwamitin daktocin Orano na can ƙasar Faransa ya bayyana wa 'yan majalisar dattawan ƙasar Faransa fa, duk a can ne ake wannan abun, cewa kamfanin zai ci gaba da ɗaukaka matakin shari'a ba wai kawai a kan gwamnatin wai Nijar ba ne, a'a, shi matakin shari'a tashi ya ƙetare ma har ƙasar ma Nijar, gwamnatin Nijar, ya kai ga har ma wani ɓangare, wata ƙungiya ko wani wanda ya ƙoƙarin son ya sayi wannan uranium ƙin, domin wannan uranium mallakar shi kamfanin ne. To wannan shari'a ba wai gwamnatin Nijar ba ne kawai ta kama, har ma wanda zai sayen shi ko ƙungiyar da za ta cewa ta je ta ɗauke shi ta yi amfani da shi. To sai dai tuni wannan maganganun da suke, mu a gefe guda na gwamnatin ta Nijar, ita inda hankalinta ya karkata gabaki ɗaya wannan soki burutsu da suke, gwamnatin Nijar gabaki ɗaya bai dame ta ba, saboda sun san kawai soki burutsu ne na tada ƙura ne a cikin fage. A gefe guda mu gwamnatin tamu ta Nijar mai albarka ta sanar da kafa wani kwamiti na ƙwararru, ƙwararru aka ce ƙwararru masana kenan, domin duba hanyoyin tantance farashin uranium na ƙasa. An kafa wannan kwamitin ne a ranar 20 ga watan Janairu shekara ta 2026, kuma ya ƙumshi ƙwararru wanda asalin 'yan ƙasar Nijar ne da za su sake nazarin hanyoyin kimiyya da na doka wajen ƙididdige darajar uranium domin tabbatar da gaskiyar adalci da daidaito a tafiyar da wannan muhimmin albarkatun ƙasa. To kun ji fa. Can Hausawa sun ce mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Can su suna maganar shari'a, mu nan mun tara al'umma ga su nan masana 'yan Nijar, muna ƙoƙarin Sanar da kafa wannan kwamitin ne ba don komi ba, domin a ƙididdige man mu kuɗin ne ma muke son a ƙididdige ta yanda ya ne darajar tashi take hawa take sabka, saboda mu mun san wannan deja namu ne, kamar kai ne kan mallaki abinka yana hannunka. Kenan yanzu hanyoyin da zaka bi, kasuwanni zaka riƙa leƙa ina ne kasuwar da tahi ka kai abin ka samu riba. To hakan zai ba ku damar cewa mu ba mu damu da wannan soki burutsin da suke ba. Da haka 'yan uwa 'yan Nijar, a ci gaba da addu'a kuma a ci gaba da sama wannan sozawan, wannan gwamnatin ta mai albarka, a sa ta cikin addu'a, saboda gwamnatin tana abin da ya dace, tana taɓa inda muke so, tana taɓo mana inda yake mana ƙaiƙai. Wannan mu haka muke so a yi ta kai ruwa rana, saboda ya za a yi mai abu bai ja, mara abu bai ja baya ba, kai mai abu ka ja baya. Ai ko kaga sai dai a kashe tsohuwa akan dodo wata, in ji Hausawa ko. To haka a ci gaba da addu'a, gwamnatin mu mai albarka tana ƙoƙari iya ƙoƙari. Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma Allah Ubangiji ya ƙara ma gwamnatin mu duk wasu ministrori na ƙasar mu, dukkan wasu masu ba da shawarwari game da wannan gwamnatin da take da, Allah Ubangiji ya taimake su, Allah Ubangiji ya ba su nasara akan dukkan abin da suke na alheri, domin muna ganin abubuwa na alheri da suke ta yi. Da haka a ci gaba da bibiyar wannan shafin namu domin kawo muku duka wani abubuwan da suke faruwa iya gwargwado. Don haka a nan muke fatan Allah ka albarkaci al'ummar ƙasarmu da kuma ƙasar baki ɗaya. A nan muke ce ma 'yan uwa, assalamu alaikum.